شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد Bayan wasiya game da abin da ya shafi tsoron Allah da kiyaye dokokinsa da tsayawa akan umarninsa da haninsa, abinda tattaunawar mu a yanzu a wannan huɗuba gajartacciya za ta kunsa shine batun duniya da kuma yadda ya kamata ta zama a cikin zuciyar ɗan adam, da irin wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ta baki, ta baka da kuma ta aiki akan yadda ya kamata ɗan adam ya mu'amalanci duniyar, da yadda Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama da sahabbansa suka mu'amalance ta, da kuma halin da muke ciki a yanzu, wanda ya kamata mu fa'idantu da irin waccan tajribar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da magabata na gari. To idan aka ce duniya, to an tattara maka waɗansu abubuwa ne wanda suka shafi abin da zaka ci ka rayu, da kuma tufafin da zaka sa domin ta'amuli da mutane, aure domin gwangwajewa da jin daɗi da kuma tara iyali. Hanyar da ka dogara da ita wajen tara abin da zai sauƙaƙe maka rayuwa. Wannan ita ce duniya. Kuma Allah maɗaukacin sarki ya sanya ta ita kanta duniyar a jumlace ta zama jarrabawa ga ɗan adam, saboda rasa ta zai iya ƙarar da rayuwarsa gaba ɗaya, samunta kuma zai iya gurɓata rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Rukunan da ke ɓatar da ɗan adam guda huɗu ne. Rukuni na farko shine Iblis, wanda rikicin da ke tsakaninsa da ɗan adam rikici ne tsoho da ɗaɗɗe tun lokacin Annabi Adam alaihi salam. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Wanda Allah ya karrara shi, ya tabbatar da shi. Shi kuma shaytan ya yi alƙawari ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. La aqudanna lahum siratakal mustaqim la ahtarikanna dhurriyyatahu illa qalila wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah ya mana bayani, ya fayyace mana, saboda haka ta fuskar shaytan komai ya fito fili, ya fito ƙarara. Yasa ba wata sura ma da aka ware suratu Iblis. Ko a wace sura, ko a wace gaba, sai an tsoratar da kai akan sharrin Iblis, saboda shi sharri ne tsantsa, ba alheri a tare da shi. Wannan shine rukuni na farko. Rukuni na biyu kuma shine duniya. Al-ma'kalu wal malbasu wal mankahu wal ma'ash. Wayannan abubuwan su ne duniya. Duk wanda ya waye gari ba shi da abin da zai ci, yana cikin garari. Sannan da yawa daga cikin mutanen da suka fitsare, suka bijire wa Ubangiji, sun samu abin da za su ci ne. Yawanci rashin duniya yakan salwantar da rayuwarka kakaf, kuma samunta ma yakan zama sanadiyar salwantar sa'ada da samun nutsuwa da farin ciki. Duniya shine rukuni na biyu. To sai kuma rukuni na uku shine annafsu, zuciya, wacce ita zuciya matakai ne da ita kala-kala. Annafsul ammaratu, annafsul lawwamatu, annafsu almutma'inna wa hiya ar-radiyatul mardiyya. Kuma nafsu, zuciya ta ɗan adam, a kowane irin kiftawar ido za ta iya juyawa ta canja. Za a iya mutum wanda ya kai kimma a imani zai kuma iya ya tashi da safe yana cikin muminan da suka ƙura maleji a imani.
Amma saboda sharrin nafsu, wataƙila yamma ba za ta yi ba sai yana cikin kafirai, wanda inda zai mutu a lokacin yana cikin asfalar safirin a wuta, addarkin asfali minan nar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa innal quluba bayna isbi'ayn min asabi'ir Rahman yuqallibuha haythu sha. Shi yasa da kansa yake cewa a cikin hadisin Anas, suka ce manzo Allah yana yawan cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala ta'atik. Suka ce ya rasul, amanna bika wa saddaqnak, wa hal takhafu alaina? Wai akwai abin da kake je mana tsoro ne? Manzo Allah ya ce ƙwarai. Sai ya gaya musu wancan hadisin cewa zukata suna yatsu biyu cikin yatsun Ubangiji subhanahu wataala, yana juya su yadda yake so. Saboda in baka nemi mai juyawar ya tabbatar da zuciyarka ba, ita zuciyarka tana da sharri. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum in zai gamu da mutane zai yi magana, daurin aure ne, huɗuba ce zai yi, ko me zai yi, sai kaji ya ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Da ita zuciya yanzu nan ne za ta iya canjawa. An yi mutanen da sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da shi a zahiri, ya rasu sallallahu alaihi wasallama, rasuwarsa ke da wuya kuma zuciyar ta juya, suka koma kafirai. Sai ga su, sai na Abubakar ya tura runduna tana yaƙar su, kuma wasu aka kashe su a matsayin masu ridda. Kowa ya san labarin yaƙin riddar da aka shi sa kamar da Imam Malik ya rawaito a cikin Al-Muwatta da waninsa daga Abu Abdullahi Sunabihi, ya ce ya iso Madina, ya bi sayyidina Abubakar sallan magariba, ana cikin jimamin rasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya iso Madina ranar Juma'a, ranar Laraba, ranar Juma'a. Manzo Allah ya rasu ranar Litinin, shi kuma Abu Abdullahi Sunabi ya iso Madina ranar Juma'a, kwana 5 da rasuwa Annabi sama, kwana 3 da binne shi sallallahu alaihi wasallama ya iso Madina. Da ya rage kwana 5 da ya riski manzo Allah sama da ransa. Haka shine a sanin malamai shine wanda ya kowa daɗewa a cikin tabi'ai wa'inda ba su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ce yana cikin sayyidina Abubakar, tunda ya ji sayyidina Abubakar ya karanta suwarul mufassal a raka'a farko da ta biyu a magariba, amma a ta uku bai san me ake karanta ba, yanzu yake koyan addini. Yace sai na dinga matsawa, sai na ji shi bayan yayi Fatiha yana karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Al-Imam Ibn Abdul Barr yake cewa wannan ƙarin da sayyidina Abubakar yayi na karanta sura a raka'a ta uku ta magariba ƙari ne na addu'a, ba ƙari ne na karatun sallah ba. Saboda a firgice suke, ga mutanen da mun san su a satin da ya wuce suna musulmai, a lokacin Annabi sallallahu alaihi sahabbai ne, yau kuma manzo Allah baya nan, amma gashi muna yaki da su, wasu sun ma fita sun bar musulunci. To lalle Allah ya kamata a ji tsoro, saboda zuciya tana da matuƙar sharri. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya rantsuwa rantsuwa 11 dan ya gaya maka abin da ya shafi tsarkake zuciya. Washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Rantsuwa 11. Sai ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Barkar zuciya ita ce rukuni na uku daga cikin rukunin da suke ɓatar da mutum. Rukuni na huɗu kuma shine alhawa, son zuciya. Ita zuciyar daban, son zuciyar kuma daban. Domin kakan samu mumini kuma ya dakata son zuciyarsa, kakan samu kafiri wanda dama zuciyar tasa lalatacciya ce kuma ya haɗa da son zuciya. Shi yasa son zuciya ya cutar da mai shi kuma ya cutar da wanda aka yi wa. Domin yanzu halin da muke ciki a yau duk son zuciya ne ya janyo mana. Son zuciyarmu da kuma son zuciyar waɗansu da suka dakata son zuciyarsu suka zalunce mu. In ibtulitu bi arba'in yarminani bin nabl min qausin laha tawtiru iblis wad dunya wa nafsi wal hawa ya rabbi anta ala al khalas qadir. Iblis wad dunya wa nafsi wal hawa Wannan guda huɗu. To Allah ne kaɗai zai iya kuɓutar da kai. Mun taɓa yin huɗuba akan Iblis. To game da duniyar, wayannan mazahir ɗin na duniya guda huɗu, al-ma'kalu wal mashrabu wal malbas wal mankahu, ko al-ma'kalu wa yatba'uhu al-mashrab wal malbas wal mankahu wal ma'ash, sune features na duniya guda huɗu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kushe su a cikin littafinsa. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kushe su a cikin sunnarsa tare da muhimmancinsu da amfaninsu. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya an yarda jin daɗi ne, amma duk abin da aka ce mata shine jin daɗin da yake da lokaci. Kuma wataƙila kafin shi an ɗanɗana wani abu wanda yake kishiyarsa. Ko ba a taɓa yin ɗan adam ba da ya fara da jin daɗin duniya ya ƙare da jin daɗin duniya. Yawanci akan hanya ake cin karo da jin daɗin, wataƙila kafin a mutu kuma jin daɗin ya ƙare. Ko kuma sai an zo dab da ƙarshen mutuwa sai kuma a zo a ɗan ji daɗin. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce i'lamu annama al-hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zina. Saboda in ka samu kuɗi ba la'ibu ba lahu ba zina, to baka da kuɗi ke. Ka zama ɗan dako mai gadi. Wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaythin. Kamar ruwan sama ne, in ruwa ya sauka ya shiga ƙasa, ƙasa ta tsotse shi, aka yi duk abin da ya dace. To manoma in suka zo, a'jabal kuffara nabatu. Abin da ya fito din, saboda an yi noma, an yi feshi, an sa taki, an bibiyi abin, ana bibiya abin, a lokacin za ga manomi hankalinsa ya kwanta, ya ji daɗi, ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda muke ganin wasu ƙasashe suna cikin nutsuwa da jin daɗi a yanayin lissafin. Summa yahiju fatarahu musfarra. To amma a hankali ka bi shi a hankali a hankali, rana tana dukansa, zamanin shukar yana ficewa, a hankali sai kaga ya fara ɗashewa, yana komawa wani rawaya-rawaya. Da ƙarshe ma sai ya kaɗe, in ma ba a nome shi ba sai ya lalace. To haka ita ma duniya take. Allah ya ce innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadruhu ar-riyah. A ayar Kahfi. A ayar kuma suratu Yunus, kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadirun 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. To haka rayuwar duniya take. To mu yanzu damuwanmu da takaicinmu shine sabubban da za su tabbatar mana da zaman lafiyar da za mu rayu a matsayin mutane mun rasa su. Sakamakon son zuciya da zalunci na da yawa daga cikin mahukuntanmu tsawon lokaci, wanda aka tatse albarkatun ƙasa, aka taƙaice rabon arziki akan waɗansu taƙaitattun mutanen da ba su da zuciyarsu kuma da su iya gina ƙasa. Aka lalata tsari na gudanar da gwamnati, wanda a cikin dubban al'amura idan ka ɗau abu ɗaya, in ba don ka san Allah yana aiwatar da abin da ya so a lokacin da ya so ba, za ka ce ƙasar nan ba ta taɓa gyaruwa. Da yawa abin da mutane suke ta kuka a kansa na farashin man fetur da tsadar da hauhawar farashi na kayan masarufi, Da cire tallafi a wutar lantarki da waɗansu abubuwa, ai natija ce ta waɗansu matsaloli a ƙasa, waɗanda da ba waɗannan matsalolin, to da waɗannan matsalolin ba za su faru ba. Su kuma waɗancan matsalolin da su suka yi compounding, suka haɗu suka haifar da wannan abubuwan da muke gani, raba waɗansu azzalumai da su daidai yake da raba su da rayuwarsu. Saboda abin da shari'a take kira arran ya riga ya kwikwiye zukatansu, ya sa sun zama mudminun akan zalunci da zunubin da in dai za su rayu su yi numfashi, to ba su iya rayuwa ba sai da wannan zalunci. Yanzu kawai idan ka kalli tsarin yadda ake ba da kwangila ta raya ƙasa, abin da wajibi ne ba shugaba wanda yake mai albarka da ba zai saka raya ƙasa a cikin zuciyarsa ba. To hatta ita kanta ƙasar, ayyukan raya ƙasar, ka ɗauki kawai hanyar da ake bi wajen ba da kwangilar aikin da za a yi na raya ƙasa, wallahi sai ka tausaya wa ƙasar nan, sai ka ce da ɗan adam ce ita da ta mutu. Saboda wanda zai karɓi aikin, inda za ka yi hira da shi, hanyoyin da yake bi, ka ɗauki common aikin asibiti. Yau da gwamnati za ta fitar da kasafi na cewa asibiti kaza za a yi masa aiki kaza, wanda wajibi ne saboda tabbatar da rayuwa mai ɗorewa ga al'umma. A miƙo takardar zuwa ga shugaban asibiti, kafin kuɗin su fita ka tambaye shi, yana iya yana zaune kawai a turo masa kuɗi a ce ga kuɗin aikinka a asibiti. To wallahi akwai inda zai je a ce masa da me ka zo, ko a gaya masa ƙarara, ko kuma a gaya masa a ishara, ko kuma ya gani a fayil. Idan ka ji matakai matakai, la tarkabunna tabaqan an tabaq, kafin a isa zuwa inda kuɗin da aka ware ɗin in sun fito ma kusa an kashe mu'uzaminsu. Sannan shi kuma idan azzalimi ne, in suka faɗo hannunsa, to ya ga yadda aka yi masa, shi kuma yanzu zai zo ya baje nasa zaluncin, ya bi matakan da zai shi ma ya ga ya zai iya fa'idantu ya samu kai. Yanzu an wayi gari ma'aikatu na gwamnati, wanda ƙarƙashin wa'annan ma'aikatu ne ake yi wa al'umma aiki domin tabbatar da rayuwa mai karamci, akan yi wa mutum appointment don ya samu wani abu. Abin da ake nufi ba wai don ya samu albashi da zai riƙe kansa da iyalinsa ba, a'a, don shi ma wai ya tara wani abu a rayuwarsa. To lokacin da yanzu kan matsa wa gwamnati lamba, baka roƙi Ubangiji ya gyara ta a ƙasa ba, akan ta dawo da tallafi, ta dawo da kaza, ta dawo da kaza, to fa ko ta dawo da shi, sababin da zai lamunce maka rayuwa mai karamci har yanzu bai kauce ba. Sai dai in ka koma zuwa ga Allah ne, ka ƙasƙantar da kanka, ka nemi ya kawo maka ɗauki ta hanyar da shi ya fi sani, ya kuma baka hikima ka yi zaɓin abin da ya dace domin samun rayuwar da ta dace da kai. Amma wallahi ko da an dawo da abin da ake cewa a dawo da shi, lamunce rayuwa mai karamci, idan dai ba Allah ne ya canja mana tsarin da yanayin mutanen ba, to al'amarin zai ci gaba da tafiya a haka ne, bal ma sai dai a yi ta samun ɓaci da lalacewar al'amura. To shi yasa bishara gare mu mu mu'mini, barazana akan kaucewar rayuwa ba alƙawari ne na Allah akan cewa an kai imani ba za a jarrabe ka ba. Wanda suka fi kowa tsarki da kusanci zuwa ga Allah sun shiga tsanani na rayuwar da su ba ma wanda za su je su ce ya dawo musu da tallafin kaza, hasali ma ba tallafin. Sa'ad, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa akwai wata rana mu bakwai farkon musulunci, hadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Hadisin Bukhari ya rawaito ce kuntu sabi'a sab'ati wa laqad ra'aytuna. Wallahi a tsawon zamanin da muka rayu a wannan lokacin, ina tuna mu a lokacin ba ma samun abin da za mu saka a cikinmu illa warqal hamal, Sai dai ganyen magarya. Munan ganyen tafasa mutane suke tafiya suke nema domin dafawa su sa a cikin su kar su mutu. To su ma tsoron kar yunwa ta kai su ƙasa ta kashe su. Ba tafasar ba, inda da tafasar ma tana da sauƙi, sai dai ganyen magarya. Ya ce wa inna ahadana la yada'u ma tada'u sha. Ɗaya daga cikinmu in ya zagaya bayan gari, in ya tashi ya fito daga bayan garin, in ka je kai ma za ka yi, sai ka ga abin da ya fito daga jikinsa irin abin da yake fitowa daga jikin akuya ne, saboda ba abin da zai ci sai irin abin da akuyar take ci. Yau muna rashin abinci, an yi rashin abincin da ya fi namu, amma ba su taɓa ƙosawa ba. Shi yasa Sa'ad, Allah ya ƙara da a gare shi, bayan masifar ta janye, shi ne ke cewa wai amma wai 'yan ƙabilan mu ne wai za su goranta mun akan addini. Ya ce to in ko ban yi riko da addini ba, na ɓata kenan, na taɓe, na yi asara. Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ya musulunta bayan Khaibar, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito daga Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani, daga malaminsa Muhammad ibn Sirin, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Yace wata rana muna wajen Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kawai sai muka ga Abu Hurairah zai yi kaki, ya ɗauko wani kaftani na alhariri, wani ɗan yanki ne haka, ko irin an yi ɗinki ya yi raguwa, ya janyo shi ya yi kaki ya ninke shi. Shi kansa Abu Hurairah sai abu ya bashi mamaki, ya ce oh, wai Abu Hurairah ne yake yin kaki a jikin kaftani, abun mamaki. Ya ce wallahi ina tuna lokacin da zan taso, saboda tsabagen bala'in zafin rayuwa, zan kife in faɗi in suma, akhiru maghshiyan baina hujrati Aisha wa minbari Rasulullah sama. Ya taso, to ba shi da gida, ba inda zai je, zai tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya fito daga wajen Annabi, kafin ya ƙaraso masallaci ya faɗi ya suma. To saboda yayi yau, yayi jiya, shekaran jiya ma yayi, tun satin da ya wuce ma yayi, kai yanzu an ma saba, ko mace ce tana aljanu, aljanunta na farko duk gidan za a rikice, na biyu, na uku, da wata ma sai ga an bata, a ce ku bata aka ci gaba da addu'a ne za ta farfaɗo. Yace sai kaga mutum ya zo zai taka min wuya na ma bai sani ba, ba wai da mugunta ba, a'a, to zaka huce kuma ka tar da shi akan hanya, garin kaucewa ma sai ka buge wuyansa. Yace duk mutane sun zaci farfadiya ce, sun zaci hauka ne, farfadiya kenan. Yace kuma wallahi ba wata farfadiya, tsabagen yunwa ce. Shi ba zai iya ma zanga-zanga ba, ba ma wanda zaka je ka nemo, rayuwar ce a haka ta haka Allah ya kaddara musu rayuwar, ba yadda za a yi. Ummu na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, kamar yadda Bukhari ya rawaito, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ayi wata 2 ba a samu abin da za a dora ma a cikin gidansa ba, shi shugaban ma gaba ɗaya kuma yana da Allah, yana roƙon Allah, yana bautawa Allah, amma akwai yanayin yadda Allah ya tsara rayuwar, kuma akwai hanyar da manzon Allah sama da sahabbai suke bi wajen neman sauƙin rayuwa. Imam Muslim ya rawaito daga Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi. Almajirinsa yake cewa mun zo wajen Anas a lokacin sai ga ku na Anas ibn Malik ya zo, mai masa girki Khabbaz, wanda yake ɗana masa gurasa, ya kawo abinci an aje, sai ana yake cewa kulu, ku ci abincin nan, dama ce Allah ya kawo aka same ta. Yace wallahi har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba a taɓa kawo masa gurasa wacce aka yi ta da alkamar da sai da aka yi sirfanta, aka bushe, aka ɓarza ta, sannan aka niƙa aka yi gurasa ba. Sai dai saboda aka niƙa an cire da yawa daga cikin aukinta. Wataƙila in aka kawo ta a haka, in za ta ishi mutum 10, in kwa sai da aka cire dusar, aka cire kaza, aka cire kaza, wataƙila bai in aka niƙa ƙila bai fita ishi mutum 5 ba. To kuma yanzu mutum 15 ne ma ake so su ci abincin mutum 10. So da haka sai dai a kawo ta a haka. To yau kuma Allah ya canja mana da wani yanayi, da haka ku ci. Al-Imam Muslim ya rawaito daga Nu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa da tabi'ai, yake cewa alastum fi ta'amin wa sharabin ma shi'tum, ku ba ni labari, ku yanzu ba kuna cikin wani yanayi ba da sai abin da kuka so ku ci, sai abin da kuka so ku sha?
Yace to wallahi tallahi ina tuna lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana kwantawa ya juya can ya juya can, ya rasa rababban dabinin da zai ci dan wannan yunwar ta tallafa a cikin cikinsa. Ya rasa, ba wai gashi akwai yaƙi ci ba ne, ya rasa. Amma irin wannan rayuwar ba tayar da hankali, ba tashin hankali, ba tsangwama kowa, ƙarshe komawa suke zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki domin neman sauƙi a wajen Ubangiji. Domin Ubangiji shine yake sabbaba sauƙi na rayuwa, kuma yana sane da dukkan tsanani da matsin da ɗan adam yake ciki, illa dai komai yana da sababi da dalili. ‘Yan uwa, hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Umair al-Adawi, daga Khalid ibn Umair al-Adawi, Allah ya ji kansa da rahama, cikin tabi'ai, yake cewa wata rana Utbatu ibn Ghazwan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi mana huɗuba. A cikin huɗubar tasa yayi godiya ga Allah, ya yabi Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan ya ce, amma ba'd, ya ku mutane, ku sani cewa duniyar nan da kuke ganin ta adanat bisurmin, ta fa nuna mana cewa ta kusa karewa, an zo ƙarshen duniya. Wallat hazza, kuma duniyar nan yanzu gudu take yi, da sauri take tafiya, da an shekara za a sake shekara tun a wancan lokacin. Wallat hazza ay musra'atan, cikakka ce an taso duniyar an koro ta tana gudu. Jama'a, ina gaya muku cewa duniya ta zo gudu take. Walam yabqa minha illa subaba yatasabbaha rajulun minkum, illa subabatun ka subabatil ina'i yatasabbaha rajulun minkum. Ba abin da ya saura a cikin duniyar nan in ba dan tarfi ba. Subaba shine tarfi. Walau dara la kafahu mimma yarumu subaba. Dan tarfi shine kaman ka sha nono ko ka sha ruwa, to in ka sha dan abin da ka dan rage ɗin nan shine ake ce masa subaba, tarfi. Ko kaman almajiri ya zo wajen mai sayar da nono, ce dan Allah a taimake ni, sai ta ɗan ɗebo allura sai ta ɗan tarfa masa. Ko kuma mutum ya zo miya ta ƙare a cikin tukunya ko dage-dage a cikin talle, sai a ɗan ɗebo kaɗan a ɗan tarfa masa. To shine subaba. Gaba ɗaya duniyar ta ƙare sai ɗan tarfi kaɗan, abin da bai wuce bai taka kara ya karya. Ya tasabbaha rajulun minkum, wanda in ka zo ma in ruwa ne ka kwarfo shi a cikin randa, sai dai ka haɗo da gwiɓa. Kila yaran yanzu su san gwiɓa ba saboda babu randa irin ta da. To ka haɗo da wannan ƴan ƙurar da butacin ruwan da yake ciki, haka dai zaka haƙura ka sha. To haka duniya take yanzu. Duk wanda yake cin duniya a yanzu raguwa yake ci, an riga an gama cin duniya. Manyan da suka ci duniyar ma ya shege ne da shakiyanci, manyan gwaskaye a Hausa samari sun zo sun wuce. Kai yanzu kawai gadi kake yi, za a ƙarasa da kai ne, ko ba komai kake ci ba. In da'a ne da bauta Allah, ba su da'a sun yi sun wuce, kawai sai dai a kwatanta. Ya ce babu abin da ya rage a cikin duniyar nan in ba ɗan tarfi ba ɗan kaɗan, in ji Utbatu bin Ghazwan wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wa innakum muntaqiluna min ha'ila dari. Ya ku mutane, ku sani cewa kirsirar ne za ku yi kaura, za ku yi balaguro, za ku bar nan. Yanzu ni da nake magana akan mimbarin nan da ku da kuke sauraro na, nan da ɗan lokaci kaɗan, Allah ne kaɗai san lokacin, sai dai a yi labarin mu ga waɗanda suka san mu cikin waɗanda suke nan. A hankali a hankali ake ta zaizayewa, Alhaji wane ya rasu, malam wane ya rasu, wane ya rasu, a haka a haka a haka duniyar take ƙarewa. Fantaqilu bi khairi ma bi hadratikum fa innahu qad zukira lana. To ku yi iya bakin ƙoƙarin abin da kuka samu na alkhairi ku tafi da shi. Haƙuri, komawa zuwa ga Allah, ƙanƙan da kai, kyautata zuciya, tuba, dagewa wajen neman halal, barin haram komai ƙanƙantarsa, kyautatawa mutane zato, sauke nauyin da yake kanka, yin adalci ga duk wanda ya cancanta kai masa adalci. Kai iya bakin ƙoƙarin ka. Wa'annan abubuwan ba cika bakinka ne zai cece ka a kabari ba.
Wallahi dukkan mu nan ba muna social media ba yanzu, wani zai fito ya kumfar baki, dan me za a ce masa kaza, za a rena mana hankali, za a yi mana kaza. Da garin da mala'ikan mutuwa ya zo zare ransa, har da wannan cika bakin duka za a zo a yi accounting a kansu. Tun daga kuma kabari yake farawa da kiyama take farawa. Daga nan kuma garari, duk abin da zai zo bayan kabari ya fi kabarin bala'i. Kuma sahabban da suka kowa kusanci da Allah, manzo Allah sallallahu alaihi bai lamunce musu batun kabari ba. Balantana kai dan social media, balantana kai dan TikTok, balantana kai comrade ko kai matashi. La malami wala wanda ba malami ba, ba wani wanda aka lamunce masa. Ayyukanka na alheri wanda dai ake gaya maka ɗin nan ake koyar da kai. In kuma tun a duniya ka kafirta wanda suke gaya maka, ko ka nesanta su ga barin gaskiya, ko ka nesanta su ga barin wayewa, ko ka nesanta su ga barin sanin da halin da rayuwa take ciki, ko ka yi musu kasafi, ko ka ce sun karɓi kuɗi, ko ka ce sun yi kaza, wannan duka za ka je ka gamu da Ubangiji subhanahu wataala, kuma za ka zo Allah subhanahu wataala ya maka lissafi akan abin da inna ma hi a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Dama su malamai aikin su shine isarwa. Inna ma alayka al-balagh wa alayna al-hisab, ma alayka illa al-balagh wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagh al-mubin. Kawai kai ne ka faɗa. Fatawar malami ghayatu ma fiya shine al-ikhbar an hukmillah, amma ba ilzami. Alƙali ne yake ilzami. Da haka malami ya ma daina tada hankalinsa. Ya ati nabiyyun wa ma'ahu rajulun, wan nabiyyu wa ma'ahu rajulan, wan nabiyyu wa laysa ma'ahu rajul, ko laysa ma'ahu ahad. Akwai annabin da zai zo ran alkiyama ba wani wanda ya bi shi, ko mutum ɗaya bai bi shi ba, kuma bai fasa annabtarsa ba, kuma ba a cire shi daga annabi ba a ce shi kenan kai baka da mabiya don haka an soke annabtarka. A'a, yana nan a annabinsa, kuma yana nan a cikin annabiyyi na wasu siddiqina shuhada wa salihin, su ne na farko annabiyu. Aka kai malami kakka tada hankali, kakka ji haushin kowa. Wanda ya gani ya karɓa shi kenan, wanda kuma bai karɓa ba, lasta alaihim bi musaitir, innama anta mudhakkirun, lasta alaihim bi musaitir. Kuma wannan kar ya sa ka gobe ka ce na fasa tun da gaskiyar da nake gaya musu sun ki karɓa. Annabawa nawa ne suka zo ƙaryata su ma aka yi, ƙaryata su aka yi iri-iri. Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu. Kai ba takzib ba ma, wa uzu, har cutar da su aka dinga yi ma. Saboda kai malami dole kana da gudunmawa da zaka bayar wajen ceto al'umma daga halin da suke ciki. Maza Allah sallallahu alaihi cewa misali na da misalin ku kamar misali mutum ne ya kunna wuta, sai faɗa wuta da malam buɗa mana littafi da ragowar irin ƙwari masu son wuta suka dinga zuwa faɗawa za su yi su mutu, amma shi ƙoƙari yake ya kore su kada su faɗa cikin wutan nan. Maza Allah ce wa ana akhirun bi hujazikum, ni ma kun taho kuna ƙoƙarin shiga wuta, kamar mutum ne yana finciko kai kama tunar wandon ka yana jan ka kana ja yana ja, lalle dai zai hana ka shiga wuta. Ka zage shi da masa komai, amma wannan ba shine aikin sa ba. Kakka zama cikin mutanen da idza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah. Kakka idan an cutar da kai saboda kana kira zuwa ga addinin Allah sai ka ɗauka kamar Allah ne ya azabtar da kai. A'a, ni wa Allah ne yake so ya yawaita mabiyanka. Annabi Ibrahim har ya gama da wasa a Iraki mutum biyu ne suka yi imani da shi, daga matarsa sai Annabi Lut. Gaba ɗaya in ka bar da baban da matarsa fa amana lahu Lut. Annabi Ibrahim ko shine baban Annabi Ishaq, shine baban Annabi Isma'il, shine kakan Annabi Yaqub, shine kakan Annabi Yusuf, shine kakan Annabi Musa da Harun, shine kakan annabawan Bani Isra'ila gaba ɗaya, shine kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba maganar yawan waɗanda suka yi ka ka zo ka yi magana a saka a WhatsApp, a saka a Facebook, a saka a Twitter, a saka a TikTok da dukkan wasu wani platform na social media. Kakka damu mutum nawa ne suka ji, mutum nawa ne, kai dai kai fatan Allah ya amfanar da mutane da abin da kai. Shi yasa ka'ida da manzo Allah subhanahu ya faɗa kamar da ke cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari da hadisin Mu'adh bin Jabal, a Sayyidina Ali da Mu'adh, da hadisin Mu'adh bin Jabal, li an yahdi Allah bika rajulan. Ba a ce kawai a duniya ko adadin followers ko viewers kaza ba, mutum ɗaya ma in ka samu shi kenan khairul laka min amrin ni'am. To Utbah ibn Ghazwan, Allah ya kare da a gare shi, sai yake cewa ita duniyar nan Da kuke gani, ai ku yi ƙoƙari ku tashi ku tafi da mafi alkhairin abin da kuke da shi, fa innahu qad zukira lana, domin ku sani an gaya mana. Waye gaya musu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annal hajara yulqa min shafati jahannam, daga bakin wutar jahannama an taɓa cilla wani dutse, fa ya hawi fiha 70 aman, dutsen nan ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, sai ya tafiya shekara 70, la yudriku laha qa'ra, amma ba zai kai ƙarshen inda wutar jahannama take, bai kai can cikin ramin ba ma tukuna. To fa mutum za a jefa a ciki. Sai yake cewa wallahi la tumla an, na rantse da Allah kuma jahannama nan sai an cika ta da mutane da aljanu. Afa ajibtum, mamaki kuke yi? ولقد ذكر لنا أن ما بين مصراعين من مصارع الجنة مسيرة 40 سنة. An gaya mana cewa ita kuma aljanna in aka saka a cikinta, ƙofar ka, gate ɗinka kawai da za ka rufe a cikin aljanna, alhargar da za a sakatar da za a saka alhargar da za a saka sakata a jikinta, to daga inda za a turo sakatar zuwa inda za ta makale ta sakale, to iya wannan kawai tafiyar shekara 40 ce. Manzo Allah ya ce wala ya'tiyanna alaiha yawmun wa huwa kadhibun min az-zihab. Kuma haka za a zo mutane ai ta sa su a cikin wannan aljanna, waɗanda suka yi wa Allah biyayya, suka yi wa Allah subhanahu wataala da'a. Wala qad ra'aytuni sabi'a sab'atin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ma ina tuna wani lokaci mu bakwai har da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma lana ta'amun illa waraqu shajar. Abinda za mu ci ma babu shi sai ganyen bishiya. Hatta qarihat ashdaquna, saboda cin ganyen bishiyar sai da wato muƙamuƙin mu ya dinga daddatsewa, yana yin ƙuraje irin mouth ulcer ɗin da ake cewa, saboda abin da muke cikin bai dace da yanayin halittar jikin namu ba. Yace akwai abin da za mu ci mako, abin da za mu sa ma babu. Yace wata rana na fita sai na tsinci wani tsimma. Da na tsinci tsimman, faltaqattu burdatan fashaqattuha bayni wa bayna Sa'ad ibn Malik. Sai na ce wallahi ba zan saka tsimman nan ne kaɗai ba. Ya karkaɗe shi, ya ce sai na raba shi biyu, na ba wa Sa'ad ibn Malik rabi. Fattazartu bi nisfiha, sai ya zama kawai yanzu in zan fito ina ɗaura rabi, shi ma kuma yana ɗaura rabi. Yace amma Allah da ikonsa, rayuwa rayuwa rayuwa, mu bakwan nan ba da Annabi sallama, sai gashi fa ma asbaha al-yawma minna ahadun illa asbaha amiran ala Misr. Yanzu gashi kowane ɗaya daga cikin mu gwamna ne. Wane yanzu gwamnan gari kaza ne, wane yanzu gwamnan gari kaza ne, wane yanzu gwamnan gari kaza ne. Sun yi haƙuri, sun nema a wurin Allah, sun koma ga Allah. Dama wannan abin da suka rasa, in ka same shi ma zai iya halakar da kai, kuma zai iya zuwa su zama sanadiyar tsiranka. Da haka Allah baya hana maka abin da shi ne zai zama sanadiyar tsiranka. Wani lokacin Allah yakan jarrabe ka saboda baƙin aikinka ko saboda baƙin aikin wani, dan Allah ya azabtar da shi a bisa zaluncinsa, sai ka rasa wani abu wanda wataƙila in ka same shi ma zai iya zama zai nisanta ka tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala. Walaka ƴan uwa, mu yi haƙuri da irin yanayin da muke ciki, mu yi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi, mu koma zuwa ga Allah. Allah yana sanar da mu, kuma Allah subhanahu wataala zai mana maganin halin da muke ciki. A kullum ta suma. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. ‘Yan uwa, akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci matsala ta tsaro wacce ta fi ƙarfin matsalar tsaron da muke ciki, wanda gaba ɗaya rayuwarsa ake nema, wa'anda Allah ya sare suka zama su ne sababin gatansa, kuma da Allah ya ɗauke su. Allah ya ɗauke Khadija, Allah ya ɗauke Abu Talib. Ya zama sun fito daga takunkumi na zamantakewa da tattalin arziki da aka buga musu tsawon shekara 3 a ciki, sai da suka dinga cin ganyen bishiya. Bayan fitowarsu, manzo Allah subhanahu ƙarshe ya fuskanci ci gaba da zamansa akwai barazana a cikin Makka. Da aka dole ya tattara ina sa ina sa ya bar Makka. Aka ya ɗauki Zaid ibn Sabit ibn Harithata, suka fita a ɓoye. Labari ya yaɗu cewa ya fita. To a bisa ƙa'ida ta zamantakewa, in kai wannan fitar to ka bar garin kenan, in ka dawo kuma za a kashe. To manzo Allah sama duka a abin da ya sa rai in yaje Ta'if za su karɓe shi, shikenan ya yi sansani, ya zauna a nan, ya ci gaba da yaɗa addinin Allah.
In Allah ya sa ya ƙarfi, sai ya shigo da addini maka. To da ya je sai ya gamu da barazanar da tafi wannan, domin waɗannan gradually, a hankali a hankali suke bi da siyasa. Su ko wannan ba siyasa, kai tsaye ma aka tara wawaye da bayi aka ce kar a bar shi ya shiga. Duk abin da ya kamata a jefi mutum da shi da shi aka dinga jifan shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ya taho aka karya hannun Zaidu, shi kuma aka yi fata-fata da shi, domin manzo Allah da Aisha ta tambaye shi, ta ce masa, akwai ranar da ta zama mafi wahala a tare da kai ko irin ranar Uhud? Domin da mutum uku suka kewaye shi a Uhud, sai da aka nutsar da kwalkwalin riga akan kwalkwalin binnan hular kwano, sai da ya nutse a cikin kansa, sai da ƙyar aka cire masa, aka fasa masa fuska. Manzala ce, ina ai dan biki san ranar da su Ibnu Abdi Yalil suka koro ni daga Ta'if ya ba ta labari. Wannan ranar manzo Allah suma ya ji ta ƙwarai da gaske. In ka ce ma ita ce mafi tsananin rana a wajen manzo Allah ba kai kuskure. Manzo Allah suma da ya taho kuma yanzu ba inda zai shiga Makka, yanzu Makkan da zai shiga kuma yanzu ba za a bashe shi. To wannan sai Allah ya hukunta wa manzo Allah wannan yanayin ne tare da ƙaunar da yake masa, dan ya zo misali ga wanda ya shiga cikin tsananin rayuwa da taɓarɓarewar al'amari na tattalin arziki da tsaro, ya yi kamata ya yi. Manzo Allah sallama Qur'ani ya ci gaba da karantawa, sai aka ci gaba da saukar masa da Qur'ani. Yayi sallah, ya daga hannu ya roki Allah, ya ce, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati. Wa fi sanad al-hadith maqal, lakinna ma'anahu sahih. Yace, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati, Allah ina kawo kukana cewa ƙarfi na yayi rauni, wa qillati hilati, ya Ubangiji gaba ɗaya dabara ta tayi karanci, duk dabarar da zan shirya ne kuma ta ƙare, wa hawani ala nas, kuma Allah ina ƙara shaida maka, na san ka sani, amma mutane kamar ba su ɗauke ni a bakin komai ba, sun kaskantar da ni. Annas din almuradu bi shine Quraish wanda su imani shi. Yace, ya Ubangiji Allah, kai ne Ubangiji na, wa rabbul mustad'afin, kuma Allah kai ne ubangijin mutanen da aka raunanar da su. Kai daga jin annabi sama ka san yana kuka yake wannan abu. Ya ce, ila man takilni, ya Ubangiji wajen wa ka banni ne, wa ka miƙa wa ni? Ka miƙa ni ne zuwa ga makiyina wanda zai ƙara bakanta mu, ko kuma wani mai rauni ne ka jingina masa al'amarina? Ya Ubangiji, in dai ba fushi kai da ni ba, to duk wata jaraba da ka saukar min zan iya yin haƙuri. Amma ya Ubangiji, lafiyar da kake saukarwa, ghaira an afiyataka hiya awsa'u bi, ita na fi so, ita zan fi jin daɗi, Allah ka yaye ni. Sannan ya ci gaba da addu'a, ya Ubangiji ina neman tsari ta hanyar hasken fuskarka wanda da shi ne ka haskaka duniya, ka cika sama da ƙasa, akan ka kawo min sauƙi a cikin halin da nake ciki. Lakal Utba hatta tarda. Allah kai zan ta yi wa kuka, kai zan ta kokawa har sai ka yarda ni. Kan ka ce ne wannan, Ubangiji subhanahu wataala ya dinga saukar masa da silsila ta wahayi. Sai ga ɗaya daga cikin manya-manyan sanadi, shine Mut'im ibn Adi, ya ji labari, ya ce, to ai ko ku imani shi ya kamata ku zalunce shi, kan kwanta akwai ya kwantaka. Ya shelanta a maka, ya ce, na ba wa Muhammadu jiwa, duk wanda ya taɓa shi ne ya taɓa. Ya ce da manzon sa, ka fito ka ci gaba da rayuwarka. Gashi shi bai musulunta ba, Mut'im ibn Adi. Shi sa manzon sa bai manta da wannan alkhairin ba. To ƴan uwa, mu ma mu koka mu koma zuwa ga Allah, mu roki Allah, Allah ya sassauta mana. Mu roki Allah ya shiryar da shugabanninmu, wanda duk ba zai shiryu ba a cikin azzalumai masu zaluntar mu. Allah muna kai kukanmu zuwa gare ka, Allah kai mana maganinsa. Allah mu ba za mu iya maganinsa ba, amma mun san kai za ka iya, ka fi ƙarfinsa. Allah kai mana maganinsa. Allah kai mana maganinsa da abin da kake so kuma irin yadda kake so. Allah ka saukar mana da sauƙi na rayuwa. Allah ka sauƙaƙa mana a cikin rayuwa. Akwai ɗan uwanmu ɗaya daga cikin abokananmu da shi muke sallah yawancin juma'o'i a wannan masallacin da kuma karatun tafsiri. Sannan shi ne a yanzu dean na School of Islamic and Quranic Studies a Legal, wanda ni nake masa mataimaki, Malam Ashir Muhammad Sani. Allah ya kaddara masa rashin lafiya mai tsanani da muka kasa gane abin da yake damun shi.
Ƙarshe ya tafi ƙasar waje domin neman magani, an aiko mana da cewa ya rasu. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Mutum ne na gari, mun san shi akan kyakkyawar hanya ta addini da ƙoƙarin kamantawa. Allah ya gafarta masa. Muna miƙa ta'aziyya zuwa ga iyayensa, mahaifiyarsa tana kusa da wannan masallaci, da ƴan uwansa da kuma usurar legal wannan makwabciyarmu da ke nan, akan Allah ya gafarta masa kuma Allah ya ba su haƙurin rashinsa. Insha Allah idan mun idar da sallar Juma'a za yi masa salatul ghaib domin nema masa kusanci zuwa ga Allah da addu'ar Allah ya gafarta masa. An ba da shawara a binne shi a can inda ya rasu, ba sai an yi wahalar dawo da shi nan ba. Allah ya yafe masa. Allah Ubangiji ya gafarta wa mamatan mu baki ɗaya. Duk wanda yake da wani da ya rasa, Allah ya gafarta masa. Allah ya kai su cikin yanayi mafi sauƙi a cikin lahirarsu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya karɓe mu, Allah ya karɓi bakuncin mu, Allah ya sauƙaƙe mana kwanciyar kabari, Allah ya raba mu da kishirwa lokacin mutuwa, Allah ya sanya mu aljanna baki ɗaya, Allah ya raba mu da azabar wutar jahannama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka.